Hey, a saurara.
Idi mai kalangu.
Godiya nake Alhaji, ina sauraron ka.
Wato saboda lamarin yau.
Ya ce kuma a saurare shi.
Na baka 10,000.
Alhaji kai.
Godiya nake yi.
To, godiya muke yi kai.
Godiya nake yi.
To,
Eh, godiya nake hajin Allah. Kana da 2,000 a ciki.
godiya muke yi.
Eh.
Su kuma mata mazauna nan gidan.
Su ma mata ya ce a gaya muku mazauna gidan nan.
Da ku bayan Allah nan ya kamata a ɗan tausasa muku, an rage muku kuɗin biyan da kuke na haya.
Ya ce an rage muku kuɗin gidan nan, kuma ya dubi kwastomominku sun ja baya.
Ba ku ji daɗi ba ne ko kuwa kun ji daɗi?
Godiya suke yi.
Godiya suke yi kai.
Godiya suke yi.
Godiya suke Alhaji.
Gama nan ne. Ke barin ga mutum. Ba na wasa da wannan abin da Allah ya bani. Ya ga gaba gida in gina gida an baku kuna ci, amma ke kaɗai ne ke zama fitiniya. Na faɗi na haya.
Alhaji, ka yi haƙuri, ɗan Alhaji ne bai zo ba. Cewa ya ɗan yi haƙuri kaɗan, in ya zo zai bani kuɗin sai na kai maka.
Wai na Alhaji. Ke barin ga mutum wannan magana, ba ruwan da Alhaji ko Alhaji ne shi kansa. Ki shigo ko Alhaji ne zai iya danne shi ko mashi don abin da zai sai na samu gida. Ya na muku gida na bari kuna jin daɗi a gida, kuna samun abin da za ku zo nema. Sai ni za ku ciwa mutunci, ni za ku tona asiri na da he eh taimakon ku nake, wallahi taimakon ku nake. Aikin banza. Ki je wai kina wayo soyayya da wani Alhaji. Sha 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 da kanki da komai ke zubar da abin nan. Ke amfanin zulmi romo babu abin shi, me amfanin sa? Kin zo kin zauna kina wani kato bauta banza bautan wuri. Eh, in za ki rage ki zage ki samu kuɗi ki samu jin daɗin duniya. Shiga maganar ba na wata raina ne ya bashi na dalili. Amma
Assalamu alaikum. Ina wuni Alhaji?
na gaji.
Ina gajiya.
Lafiya.
Ya aiki Alhaji?
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Yawwa.
Alhaji, kwatancen ka aka yi wani.
Yawwa, ya ake?
Alhaji, matafiyi ne ni.
To.
Taimako nake.
Kai matafiyi ne? Kake neman taimako?
Matafiyi ne ni.
Ayya. Ai ka ji matsala. Ka faji matsala. Wallahi sai dai na shiga gida ɗan zan ko 100 baka sai ka ɗan sha ruwa a hanya.
Ba irin wannan taimakon ba Alhaji, na kuɗi. Masauki.
Wace da kai ne ina ba da wani sauƙi. To gida ginawa ne, ba wai na yi gini ba ne in rinka aje baki. Ka gane? Saboda haka bari ga maka wani ganin gaskiyar magana, wahalar da kai akai kawai. An so a wahalar da kai. Ni gidan haya ne da ni. Na hayan kuma bayin Allah nake ba. Tunda akwai su gasu da yawa. Amma abin da zan yi maka guda ɗaya ca nake, in kana da ɗan ƙarfin ka ma ka shiga daga ciki. Ka duba ɗakin kowace ce ka zauna. Ka ɗan matsa gaba sai ta baka guri sai ka yi kwanciyar ka ba mutsu mutsu. Gari ya waye, ɗan abin da kake da shi ka bata, shine muke kira kuɗin leda. Wannan ita za ta cika ta biya mu kuɗin.
Alhaji, ba irin wannan ba, ɗaki ni kaɗai nake so.
Ɗaki kai kaɗai kake nema? To haka za ka ce ka zo da ƙulli. Ɗakin ita ɗakin sumoli ta biya dubu nawa ne ta cika nawa ne?
Alhaji, kuɗi ne babu taimako.
Ka zo da wani bayani kuma daban. Kai bawan Allah, kar ka tsaye da ni in tsaye da kai duk mu tsaya mara ɓata lokacin mu. Gidana ba da haka ba ne. Mafi sauƙi, mafi sauƙi kai ta gararinka da ranan nan dare na yi can masallaci za ka wanda bai da ƙyauri, wanda bai da kwaɗo, ka shiga cikin kwanciyarka. Asuba asuba fari da ladan na zuwa da buge-bugen lasifika, sa kafa kai waje kasa sannan ka kwana. Kada waje ka je kai ma ka ɗaura alwala ka zo ka bi su sallah. Da safe ka fita.
Ba komai, amma zan nema wajen Allah.
Dama shi ne da kowa da kowa, ni ma shi ya bani. Shi ne kowa da kowa. Amma an baka shawara haka da kai ka riƙe shekaran jiya an tada wani sai a zaton ko tun da ba ganin wasu shagara.
Kayan sawa na ne Alhaji, ba wani abu.
A ni ba wani abu da ke ba ne da aka yi maka ne.
Ta yi kyau kamar ba gobe.
Ni fa kin san wani abu? Komai fa da kika san ana yi ina yin sa, ina iya aikata shi, ina yi ne saboda ke.
Allah.
Allah, kin ga aikin alheri ne ake riya, kai je ko ka gina masallaci ka fito rediyo ka faɗa, ko ka shi ne ake faɗa a ce kayi riya ko? To ni akan ki zan iya riya, zan iya abu in zo in ta yayata ina faɗa. In yayata dan dai in wannan ɗin kaina. Allah, ke kin ga akan ki zan iya da ku akan ki zan iya jan adai sahu akan ki zan iya shiga ƙungiyar yan bori akan ki zan iya shiga ƙungiyar yan kwadago akan ki, ke zan iya siyasa akan ki, zan da abin da kika san ɗa namiji yana iya yi kuɗi izo masa zan iya yin shi akan ki.
Yanzu ba wannan ba, Alhaji ya zo gidan nan batun kuɗin haya.
Ah, wai shi wannan alhajin wani irin nataccen tsoho ke ni fa ma abin da nake zargi ba wai kuɗin hayan ma kaɗai yake zuwa karɓa ba. A'a, iya zuwa ne ya zuba idan sakuri akan ki saboda tsohon nuna daga raya ne. Tsohon banza, tsohon biri, ka tsufa, ka tsufa da budurwar zuciya. Ke wannan mutumin fa banda Allah ya sa ƙarfinsa ya ja, alƙur'an zai iya ruwa biyu.
To ai ya kamata a ce an bashi kuɗin nan, kaga wancan watan ban biya ba, wannan watan gashi ya ja.
Dan Allah dakata. Ke wallahi ni matsala ta da ke yanzu yaƙin mun terere duniya ta ji.
To ba ma wannan ba, yanzu kayan abinci na ya ƙare, man shafawa na ya ƙare.
In inda a ra'ayina ne ma gidan nan kaf zan iya riƙe shi. Kowa yi wadata.
Au, har sauran matan kenan.
Yi matomiya a ciki. Kawai dai ni kin san saboda wani lokaci bana nan ne. Kun Allah tsina uwar mai ƙarya ana gane ba zan iya mutu na ba. Ga 500 yanzu zan ci wannan kayan abinci wannan da mai ko ba matsala ba ne ba, zan zuwa an jima na dawo zan wannan ɗinki.
To yanzu wannan ɗin me zan sayi shi?
Ko ki samu sigari ki sha, ko a ɗaura miki ƴar mu, ko ki aika gurin badala a karɓo miki wiwi, ko ki sha madara, ko ki ci abinci, wannan ke ida ma ni ga 500 na baki.
Wato duk magana da nake gaya maka baka ji, ka zama mai kunnen kashi. To yanzu ina ka je jiya baka dawo ba?
Jiya dare ne kuma mutane sun taru a gurin shagon shi ne da na gama ne na tafi ɗaki na kwanta.
Jiya da asuba na duba ɗakin ka ban ganka ba.
A wannan gurin malam baba ne da na je jiya, shi ne ya ce mu yi sallah raka'a 100 ne na tafi masallaci.
Fi sabilillahi, yaro ka zama ɗan kanka sai yanda ake sai yanda kai da mutane ba yadda aka yi ba.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Eh, ka tafi yawon banza.
Ina maki magana kin rufe ido.
Alaikum salam.
Ha? In ta sallah duk mutum lokacin ke sallama, ai ya kamata ki daga kai ki ga wanda ke magana. Me kake a nan?
A wai tambaya ta take ta zai je ina na je ne ce shago na tsaya dare da na gama kuma na shiga na je na tafi ɗaki na kwanta.
Yawon banza ya tafi, bai kwana a gida ba. Yanzu a ce wannan yaron kamar yaron nan a ce ya tafi yawon banza.
Ta Allah ya isa, hakki sa gaba na wani take wani abu ne.
Eh?
Kina wani gari yawon banza ya je kaza kaza wani yawon banza. An taɓa yawon banza? Kai, tashi kace shago ka buɗe. Mutane su taru kuma zan alajirin ka ba a ganka ba kana shiririta kana yawon banza. Ba ta wani yawon banza ba. Wannan tsare shi da kai da sauransu kin yi ɓanna.
Kamar ya.
Eh, kin yi ɓanna mana. Da yake da ya ce da ke.
Ce min yayi masallaci ya tafi, ni kuma na san ƙarya yake yi.
To ƙarya ke yi.
Eh.
To shi ke kin fi son ajiye ta ƙarya. Shi yasa kika tsare shi. Ki daina tsare yaro, in ka tsare yaro ka sa shi wani guri da bai kai ba, to babu shakka ƙarya zai maka gaba. In koyi maka ƙarya gaba, ka koya mai ka sa shi a taurawa mara kyau. Ita zuba ƙarya. Bayan shi kuma ga yadda ƙarya yake tsakanin yadda Allah ya zama na.
Haba mai gida, ina ƙoƙarin ɗora yaro a turba, kai kuma baka so, kana so yayi abin da kake yi.
Kina ƙoƙarin sa shi a turban banza ba? Ya san eh turban banza ke son ki sa shi.
Eh? Shikenan.
Ana maki magana kira gaban da magana.
Oh.
Fajira da kwatsar da wannan zancen.
Yara kayanka ne ba.
Yara kanka mai da Allah ba ta kanka ne. Haba da Allah. Namiji kamar mace. Da Allah bar wannan magana ni abin da ne ni. Ya maganar ta yin da aka yi wannan gidan nan bayan gidanku. Tunda ba abin da zai yi shi sai wala.
Sai ka je ka tambaya.
Noke-noke haka. Oh, lalle magana Alhaji ta tabbata. Dama ya gaya min wancan watan da ya wuce biki biya ba. Gashi yanzu ma na zo kina min noke-noke. Me kike nufi? Ina dadirin naki? Ko kuma farin shiga ne?
Ba wani faran shiga. Iya shege ne kawai irin na tattiran 'yan bariki. Kawai ki zage ya lalubo ya baki kuɗin ki kamar Alhaji zai fara mana tusan da ya saba.
Kin ga ba ruwanki. Ai idan magajiya na raye, Alhaji ba abin da ya isa yi a cikin gidan nan ba tare da sanin ta ba. Don haka ki yi haƙuri, idan ɗan Alhaji ya zo zan karɓi kuɗinki in baki kafin shi Alhaji ya zo.
Kin ga idan ba za ki iya tambaye shi ba, ni ki turo min shi zan tambaye shi in karɓa.
Menene na wani jin nauyi kuma? Shi bai ji nauyin tambayar bukatarsa ba sai isa?
To, Suda mai bakin magana, ba ni naki.
Yau dai ko Alhaji ne ya zo da kansa sai dai ya haƙuri da ni.
To,
Don man da ko sisi.
To Alhaji bai zo ba, wakiliyarsa ya turo. Amma ina so ki sani ko matar Alhaji bata kai ni matsayi a gurinsa ba. Zan dawo.
Ummi. Na safar ina kika gani mun safara ba?
Ina jin bata yi nisa ba, ka bata a baya ne.
Kina ji? Dama ina son wata magana da ke a yanzu. Kuma na ina ta sai in samu lokaci ban samu lokaci ba. Kuma yanzu dai gashi Allah ya haɗa mu. Mu je cikin
Kai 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 kai, me zan gani? Munafukai, gungurmin munafiki. Ke kuma in ummi munafuka, tun da nake miki kallon ƙawata, ashe ma munafuka ta ce ke?
Ke ce dai munafukar, ba shi ya kira ni ba za ki ce munafuka?
Gaskiya ne. Kai kuma munafiki, wallahi inda ka taka ɗakin nan da sai ka gane shayi ruwa ne.
Amma taka ba me ya aike ni in taka? Ai ni ba kin ga waya ta je ta siyo ta ce in nuna mata yadda tsarin Facebook da su Instagram ɗin nan suke da yadda ake ta'ammali da su. Amma ya da dai wanda yake da ke bai wani kali. An jima sai ki kawo wayar.
To na yadda ku je.
Hanya ta je gidan dambe. Ana taɓa dambe. Wani ba kude malam babba are ya same shi ya kwantar da shi. Kawai sai ta tsalle sai da cikin kudawa tana ta murna. Allah ne ya kiyaye. Na san halin kudawa da kyau. Kafa ɗaya mutum zai samu ya shi ta shi ke.
To, ka san dai halin kurera ba ta jin magana.
A ka sai samun tashin hankali. Kai ta da ɗan cana ko ki shiga wurin yan arewa.
Salamu alaikum alhajin Allah. Alhaji na magajiya gaskiya da aminci mai daɗi ya fi ɗan uwa mamagunci. Eh, ga Alhaji ga magajiya. Eh, Allah ya bar ƙauna. Alhaji na magajiya da tito. Ka bari zuciyar ka bana ga ta nan ga ka eh eh.
Da lalata kai wannan kai kai.
Alhaji na magajiya da tito, Alhaji na magajiya ɗan yaro.
Ya ya ji da kan lalata ka ba ka mai daidai ruwa. Allah tun ne rantsuwa.
Alhaji, ka san akan ce akan tada tsohon tuba.
Ai ina ina.
To sai ka tada tsohon tuba Alhaji. Alhaji na magajiya. Ka ba mu ka ƙara ba mu ba mu ganawa Alhaji na magajiya.
Ya kai kai kai
Kai Haji Allah, Haji Allah. To ai ka san ko doki ya ga mai ba shi haniniya yake.
wannan ne kai dakata ta zo riƙe wannan.
Eh. Alhaji ba ka gajiya da kyauta, madabanka da kyauta bacci.
A
Eh, dan Sulemanu baban Sulemanu aka ulkafa musaya akan guda a kamo goma.
Lalle ka ya isa, ya isa, ya isa.
Sharaɗi sai inda mai gudan ya yarda mun ƙungiya a samu a batar gobe a karya da ruwa kai. In yanzu ka ɗauka ka bari gobe Allah ne zai baka.
Kana son to kana son kyauta?
Alhaji ina son kyauta mun ai kwani.
Na fa san ka, na san ka da kyau.
Hajin Allah, hajin Allah.
Wasu Allah ya jarabce su da ruwa, wasu da bushe-bushe.
Haka ne. Haka ne Alhaji.
Kai ko na san da Allah ya jarabce ka.
Gaskiya ne alhajin Allah.
To ka je gangare can.
Eh, to na gane mahuta, mahuta, mahuta.
Gidana na kusa da tsamiya. Akwai gidan kusa. To ka je na mahuta ka duba kowace ce taimaka.
Eh, to godiya nake alhajin Allah. Godiya nake sukari ba kai farin ballon ba a janna sharoko. Eh,
Tsaya ka ji, tsaya ka ji. Wannan su mata nawa.
to shike.
Ka gane?
Eh,
Saboda haka wannan ka je duk koma me ba da amma kar ka damu da kowa.
godiya nake hajin Allah. Magajiya ai mun godiya.
In dai Alhaji ne, babu abin da zai yi.
Eh, haka ne. Godiya nake. Makake yaba makakkiya. Mai dama yaba mai dama dama.
Tsaya ka ji. Tsaya ka ji.
Tsohuwa yabi tsohuwa.
Tsaya, tsaya kai.
Inda kuɗi sai ya bi yarinya ya zama mai kuɗi kamar kai kenan.
An neman wa ya gaya maka?
Hajin Allah. Hajin Allah.
To yanzu bari in gaya maka.
Eh.
In kai gaba ƙarshen ta ka samu ɗan wani. Ka san yadda nake.
Hajin Allah.
Rikitacce ne.
Alhajin Allah.
Ka.
To ba sai a tada tsohon tuba ba alhajin Allah.
Ba na son haka je ka dai. Je ka.
Na tuna lokacin da muke tamburawa. Na tuna lokacin da muke kwanan gafan. Uwa uba a can daka tsalle.
Dakata, dakata. Daga ɓallen tsiya garin ɗan man.
To, hajin Allah.
Ko da ke an ce an daina faɗa.
Eh, na'am hajin Allah.
Kai. Ta da hankalinka.
Godiya ni.
Ka zo ko ba ka ɗauka ka sa.
An gama aljanna da godiya nike magajiya.
She ka muna magana, eh, muna magana da.
Hajin Allah, ka ji me na ce ai.
Eh, awo ba.
Ka san in ana tare da makaɗa da mawaƙa ana sa a gane harufansu da yarurrukan.
Yaya. Musamman abin da yake damuna akan yaran nan.
Na'am.
Yanzu a ce yaro ya je ya kwana ya wuni ban gan shi ba. Ya zo ya wanka ma ya ɗan ci abinci ba zai zo ba daga ɗaya magana babansa sai ya ce wai yana shago.
Ina ganin ba yana kwana a shagon ba ne ko dan ya saboda barayi?
Ba wani barayi. Shi ma haka yake. Wani lokacin baya kwana a gida.
Shi kansa.
A musamman idan aka ya ji ana buga garaya.
Garaya a rediyo?
Wace irin rediyo? A garin nan idan ana garaya.
Tsofai-tsofai da shi?
Aha.
A tsufa ya gaddama.
Ka gani?
Wata shawara zan baki yanzu da farko tukuna kafin mai tabiyan.
To. To.
Da farko ki haƙuri.
Ta.
Shi zaman aure da kika ga ana yin sa ibada ne.
Haka.
Kuma dole sai an haɗa da haƙuri yake tafiya ladan ya samu.
Haka.
Saboda haka ki ta haƙuri. Idan kika haƙura an Allah da nan gaba za ki amfana haƙurinki. Shi kuma wannan yaro da kika gan shi in kika firgita shi fa yanzu ya firgice miki to nan gaba kuma fa nadama ce.
To Allah ya sa. Haka ne.
To shi ma sai da rarrashi da addu'a. In Allah ya so sai kiga Allah ya kiyaye.
To.
In Allah da kuma game da wannan magana zan same shi za mu yi magana da shi. In Allah ya so. Ya haƙuri.
Shi ke. To shi kenan.
Zaman aure sai haƙuri.
Shi kenan.
Eh, ibada ne. Sai ana haƙuri.
Hai.
Eh, ai ibada kenan ai. Sai ana haƙuri.
To hidima za mu fita. Kin san in gari ya waye Allah Allah muke mu fita mu nemo mu kawo muku.
Ka san man shafawa ta ya ƙare. Ina da buƙatar man shafawa. Sannan kuma katifata ta lalace. Ina da buƙatar sabuwa. Ka san ban cika son hawa tsohuwar katifa ba, in ta durfafan abu ɗaya.
Take ba irin tasu bace hidima. Ta aikin sani duk abin da zan yi in ga na faranta miki shi nake ƙoƙarin yi hidima. Eh, har addu'a nake kada Allah ya gaji ni akan harkar bariki wallahi. Kin san mu duk abin da muka samu to a bariki muka samu a bariki za mu kashe.
Ɗan ku duk wanda ya
Ba mu fitarwa a bariki mu kai wani gurin kuɗin bariki na bariki ne. Kin ga tunda kin ce ke matsalar ki katifa. Ko? To insha Allah ni zan je in nemo miki katifa na zamani ba ma katifa irin na karuwar ƙauye ba, katifa ciyawa. Eh, in kawo miki.
A'a, ai ka san na fi son jin sai abuta da kaina. In je in saya sabuwa mai inganci da kaina. Kan je ka siyo min kwashi kwarar. Ka san ni na fi son abu mai inganci saboda ni ka san babbar yarinya ce.
Ha, take ba irin tasu bace hidima. To ba komi. Yanzu dai yanda za a yi. Kin ga ga kuɗin nan. Shi ki je ki sai man da shi. Take ba irin ta, ai na fi son ga kin fari, kin yi fara'a.
Man ne ko?
A na man ne man.
Dan ka san bana shafa dangwaliya ba. Mai mai inganci nake sa don kalar fata ta ba kalar dangwaliya ba.
In ga na hoda na yi miki hidima kin mun hidima. Amma a kan rashin wannan hidimar to zan tinkari tirela ta karni akan bakin ciki. Ni dai abin da nake so da ke, ki riƙe amanan dadiranmu. Duk wani abu da zai sa dadiranmu ya rawa kada Allah ya kawo shi, ke ma kake kawo shi.
Ai in dai dan wannan ne karka da ka san kai kai kadai ne, ai daga kai babu wani.
Shi sa akwai waƙa da aka yi mai ya daure ya bi mai dama dama ɗarki laki jaki za ta fi jaka gida dadiro ke. Ai saboda mu ƴan dadiro aka yi wannan waƙar. Eh, dadiro.
To.
Mai dadiro sananne ne shi.
To ai duk wanda ya hidimta wa bariki dole bariki ta hidimta masa.
Saki ba irin tashi bace hidima. Sai na dawo hidima.
Sai ka dawo.
Lafiya. Na gajiya.
Lafiya lau.
Yaya.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya.
Lafiya kalau yaya.
Masha Allah.
Madalla.
Na kuma ji daɗin haɗuwa da kai.
To.
Dama wani abu ne ke tafi da ni.
Na'am.
Ba zuwa ne in ci zarafin ka ba. Maganar yaron nan.
Yaro.
Yaro na wajen ka.
To.
To shine na je cikin gida yanzu take gaya min cewar ai baya kwana a gida.
To.
To da ta gaya min baya kwana a gida, na ce to in Allah ya so zan neme ka.
Eh. Ya ce mutunci.
Ni na isa in ci maka mutunci?
To da ka Allah.
To ai baka bani na karasa.
Na kin bari karsa. Yanzu bai ka fara faɗa. Kai ka ce in ka ga mutum ya taho yana tafiya tare tare in zai faɗa wuta a dakatar shi don Allah ne tunda akwai ƙauna tsakani.
To amma to da ka bani na karasa in so duk abin da zaka faɗa min sai ka faɗa min.
Na ga kai ka alama karar wajen zan tafi wuta. Eh, ka kanni. To kanni karasa.
To babban abin da ya fi damuna ni ba mata yaron nake ba.
Eh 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 eh
Kai kanka an ce in ka fita wani lokacin ba ruwanka sai ka kwana a can.
eh. So shi da ka zo kai mun duka. To dole ne kwana da ita.
A
A ƙirwata dole ne kwana.
zancen bai kai haka ba.
Ha?
Amma an ce maka zafi ka yi haƙuri.
Ba wani ai muna haɗuwa da kaurin ce indomi. Da kallon ka ba da maka magana ba. Ba wani gaskiya za ka gaya mu.
Ni kuma in Allah ya ba za ka sake ganin na gaya ma gaskiya ba, amma abin ya zo zan san yadda zan yi.
Ko bari ka kai son tube maka.
Ka taɓa bin riga?
Ai amma ai kana yawo da wani kana yawo ana wai ga surki na.
Ɓuya ma nake in na ganka.
Na ganka ka shaƙi angar kana shaƙi angar.
To ɓuya ma nake don kar ka gaya min gaskiya.
Ina kallon ka.
To
Shi ma bai meye. Shi ma meye.
ba komai ai. Tunda na gaya maka gaskiya ko me za ka faɗa ma faɗi.
To za ka shaƙi. To. Audu mace kuma shi ke da sai duk ku tare dole sai na tuɓe riga.
Allah ba wani wanda ya isa zo ya ba mun abin da ba na ba. Yawwa, dan ma ki ji ba ma wai wallahi ki isa ba.
Me yake faruwa ne?
Ina ta jin hayaniya ne. Kun san idan ku samu matsala a gidan nan, tamkar mun rasa abinci.
Sai ki ji wannan mara mutuncin kawai daga cewa ina da ciki shikenan ya bai tashi hankali shi ya dinga ihu shi matan gidan nan kowa san da ya ji.
Kika ƙara ce mun mara mutunci ne miki mugun duka a gurin nan. Yanzu wannan yarinya saboda ta rena mun wayo ta je ta jajibo cikin ta can ta zo ta ce ciki na ne, da wanne zan ji? Da alhakin cikin zan ji ko da alhakin ɗan?
Ke me ya kai ki yin ciki a bariki? Ke ka ce wata sabon shiga bariki?
So ganganci.
Kai kuma sai ka yi haƙuri ka ansa. Ai, kuma a bariki sa'a ne.
In ban da abinki dan da zan haifa kasan ko limami ne shi ko kuma wanda zai mulki Najeriya ne?
Ƙarya kike yi.
Ke ki ji dan Allah wallahi kawai wasa na mishi. Kawai daga maka wasa ina da ciki ka bi ka tashi hankali ka dinga ihu to da wasa nake.
Allah.
Kawai in gwada soyayya ta ne a zuciyarka in ji ya nake kuma na gane.
Ta! Amma ku kin tada mun hankali.
To yanzu dai mu koma ciki.
A'a, yanzu ko na shiga ba zan iya komai ba wallahi. Saboda hankali na ta yanzu a ɗauki ɗa raɓe raɓe a kai gidanmu a nuna tsohuwa ta a ce ga ɗana alƙuran mutuwa za ta yi. Farko ni yanzu ta.
To me a ciki baka girman ba ne ai ka girma.
Ai to ba a taron jama'a ba, ba a ce yanzu ba ko alfatiya aka ce ba, ko alfatiya aka ce wata 7 ka gane ɗanka ne aka haihu sai ki ji wasu suna tantama ana anya ko ɗansa ne da shi da amma yanzu ni da ba a san ina da wannan ba wannan ta ai kawai da zan je
Matsoraci, ashe ma matsoraci ƙaramin ƙwaro ne makai a bariki.
san ku
Wasu idan aka ce musu ana da cikin nan tsalle suke suna jin daɗi amma kai kawai ka tsaya ka tada hankali.
ne
To ta sai ka dawo a nemo da yawa.
sanne daga nan da gani ai hana salat to ko ce aka salati 10 ga annabi dai izo a wata 7 sai kin ga dai dan wata 7 ɗanka ne amma yana ki ga ana ma wani kallo bare wanda ba Ba wanda ya san ina da aure. Sati tan katilan makasudi nake yawo. Kai! Sai na dawo.
To a dawo lafiya.
Da!
Kin san abu da nake so da ke? Ki kwantar da hankalinki, ki bari da daddare zo in ɗauke ki mu je can mu kwana mu huta, saboda mu guje wa hayaniyar da take cikin wannan gidan nan.
To shikenan, in dan wannan ne babu damuwa. Allah ya kai mu dare, idan dare yayi kawai sai ka zo.
Allah ba ni in ba. Allah ya tsine wa karuwa. Lallai karuwa ta nuna mu cewa ita ba ɗan goyo ba ne. Allah ya tsine wa karuwa. Wato ina can ina miki hidima. Lallai karuwa ba ƴar halal ba ce, kuma karuwa ba ƴar goyo ba ce. Ni ina can ina ƙoƙarin in ga na hidimta miki, na zo na faranta miki. Ashe ke nan kin kawo wani ya zo yana ɗebe miki kewa. Ni ina can gasa karkari, can gasa shasha. Kina nan kina ma wani hidima, wani zai ƙaru da ke. Ni ba ƙaru da ke ba, ina nan ina miki hidima kin mun wannan tsiyar. Amma sabu iya magana Hausa suka ce aikin banza uku ne. Ciyar da agola, sa'annan ciyar da ƙaton banza, sa'annan kuma sai ciyar da karuwa, sai shiga maganar da ba taka ba. To har ma gwanda ciyar da agolan ka samu lada, ka kawar da wannan maganar. Ka zo ka ciyar da agolan ka samu lada, amma ni yanzu na fi yarda da aikin banza biyu ne. Eh, shiga maganar da ba taka ba da ciyar da karuwa da aikin banza biyu kenan. Amma ciyar da agola wannan lada za ka samu. Ar wahala. Ina can ina hidimta miki, ga na faranta miki. Na siyo nama, na siyo leshi wai dan faranta miki, ba shi ba a cikin lissafi. Dan ka miki ga na faranta miki, amma ina da aikin banza. Na zo na tarar da ke da wani katoto. Aikin banza, aikin wafi. Wanda ba ina halar ba. Ashe wannan hidimar ba ƴar kirki ba ce? Duk wannan hidimar saboda ita ne. Kin ga kayan shayi, ga fa har da leshi ba mu ci a cikin lissafi. Na kawo da fara mata sai na tarar da ita da wani katoton banza. Tun da ke Allah ya ci shekin go, ki je ki hidimta wa kanki ke kanki. Kaɗan ne daga cikin farantawa irin tawa. Ban ji ba abin da kika ce ba. Kaga an kuma kenan mace ta haifi mace. Ita ma maimakon ta ce mun ta gode da ƙwarin gwiwa in ji shi ya fita na gode, amma sai ta mun a ciki. Wai na gode. Kaka ce kanin jatumunta ne ba ko kanin jatumunki ne ake a duka ki ce godiya miki. Bare ba su hiɗi ba sa ɗaɗa. A nan ba nake muka haɗu da ki. Allah da jatuma ta ma na kai ba duk da yafi. Ko a zo ana ta muku hidima amma ba a je gidan kuma a ci indomi ku je kuna faɗa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.